Jama'a, salamu alaikum. Masu bibiyan mu a wannan channel, wannan shiri da zan sa muku wani shahararren live ne wanda aka yi da wani shahararren masani a fannin tsaro a yankin Sahel wanda aka fi sani da Dr. Sadiq Abba. Wannan live ƙungiyar Tous pour le Niger ne mai ƙoƙarin faɗakar da matasa a cikin ƙasar mu ta Niger, wanda an shirya wannan live ɗin tsawon wata 2 kenan. Sai a yau ne aka samu aka yi wannan shahararren live ɗin. Domin samun cikakkun bayani akan harkar tsaro a yankin Sahel, ka kalli wannan shiri wanda zan sa muku daga farko har ƙarshe, domin an tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan live ɗin da aka gudanar a wannan rana. Don haka mu je mu kalli wannan live ɗin daga farko har ƙarshe. Idan dai kana son ci gaban ƙasashenka na AES, kana son ka san menene matsalar tsaro da take addabar wannan yanki, ka saurari wannan live ɗin daga farko har ƙarshe. Mu je mu kalli wannan shiri a tare da ku. A sha saurare lafiya.
Bincike na bisa harkokin tsaro. Yau Doktor zai yi mana magana ne a bisa matsalolin tsaro a yankinmu na Sahel da kuma menene za a yi don a yi maganin su. Ba kullum zan mu riƙa yi tawa muna maganan matsaloli ba. A yana da kyau a yi maganan matsala, sannan kuma a yi maganan solution kinta. To yau shine maganan da za mu yi. Doktor, kenan kuna da yanzu insha Allah daga minti 15 zuwa minti 20 cikin thème kin da muke maganan shi yau, ku yi expose, kuma mu za mu riƙa note insha Allah. Daga baya kenan za mu zo mu ci gaba da yi muku tambayoyi bi iznillah. Muna da yanzu mutane da suka bibiye mu daga farkon buɗe live har zuwa yanzu 3900 personnes wanda suka bibiye mu, mutum 3,900. Kuma wanda yanzu actuellement, ban san in si vous êtes familier da live TikTok. Live TikTok kaman gida ne, kaman ruwa ne an yi, mutane suna zuwa su zamna da kujeransu, wasu kuma sai su zo daga waje su ɗan tsaya su saurara sai su tahiyansu. To wanda yanzu suna cikin rumfan, suna cikin gidan, muna da 982 personnes. Mutane ne sun ka kujeransu duka sun zamna. Wanda suke hucewa suna ɗan saurara su tai su dawo, yanzu ya ma ƙaru, muna da 4000 personnes, yana ƙaruwa da mahimmancin abun. Kenan insha Allah doctor, kuna da 15 à 20 minutes don ku ba mu mu sha, haka dai za a ce a Hausa, na harkan tsaro da magungunan ta insha Allah. Kenan à vous le micro. Kafin doctor ya fara, dan Allah ku yi ma Zubairu, Uzairu, na ga ya zo ya aiko wannan kin shi invitation kin yi mushi wuri.
To, ina ban san ko kuna ji na ba?
To doctor, à vous le micro insha Allah. Oui.
To, in kuna ji na, ina muku matuƙar godiya da wannan gayyata da kuka muni. Ay saabu araŋ se, ay saabu gumo-gumo. Saboda wannan gayyata da kuka muni don mu zanzanta kan matsalolin tsaro a Sahel. Mu ga menene bai yi ba kuma menene ya kamata a yi, wane ƙoƙari aka yi kuma wane ƙoƙari ya kamata a ƙara yi. Ina muku matuƙar godiya saboda idan ka ɗauki zaman labaru na duniya a yanzu, an fara mancewa da Sahel, ana iya cewa an mance da Sahel. In ka ɗauki labaru sai a riƙa nuna Ukraine ko a riƙa nuna Gaza a talabijin, a radiyo, ba a magana Sahel kamar yadda ya kamata. Shi kuma ana iya cewa a Sahel ma akwai daruran tsaro babba, ya kamata a riƙa magana Sahel. Amma ba a magana Sahel kan manyan jaridodi kamar yadda ya kamata. To, gayyata irin wannan wadda kuka yi yau tana da mahimmanci saboda tana ba da a sa Sahel shi ma a yi maganan shi kuma a ga abin da ya kamata a ƙara. To, zan fara da Niger kan in yi maganar Sahel gaba ɗaya. Kun san in aka ɗauki Sahel gaba ɗaya da Lac Tchad, Niger ita ce ƙasa wadda take da cikin harkokin tsaro daban da sauran. Ka ɗauki Chadu da Cameroon da Nigeria suna yaƙi da Boko Haram, amma ba su yaƙi da sauran 'yan ta'adda da suke kaman yamma, suke kaman État Islamique da ake cema da Turanci, kaman JNIM, Kaman Lakurawa ba su yaƙi da su. Amma mu Nijar, in ka ɗauki kudu, muna yaƙi da Boko Haram. Ka ɗauki yamma, muna yaƙi da État Islamique, muna yaƙi da JNIM, muna yaƙi da Lakurawa kan jiha ta Tilaberi da jihar Tawa, su ne iyaka da Mali. Muna yaƙi da kudu kan jihar Diffa, muna yaƙi da Boko Haram. Yanzu kuma cikin wannan matsala sai wani sabon 'yan ta'ada wanda ake ce ma Lakurawa suka fito kan iyakanmu da Benin da Najeriya. Shi ne ya sa in kuna shuraren harkokin tsaro yanzu kwanakin nan akwai darura cikin jihar Dosso. To idan ka ɗauki ƙasarmu, jiha takwas gare mu, yanzu a kaman jiha huɗu muna yaƙi da wannan ta'adanci. Kenan lalle harkan tsaro a Sahel ma mu namu musamman ne. To bayan na ba da wannan bayani kan yadda Nijar ita take yaƙi, take ƙoƙari da yaƙi da mutanen nan, zan ce yaya muke ciki yanzu harkan tsaro a Sahel. Na farko, in ka ɗauki yadda muke ciki, lalle akwai darurori. Ka ɗauki kaman inda ake fama da wannan ta'adanci ya ƙaru. Kaman misali ka ɗauki Mali, da iyaka da Senegal da Mauritania wajen jihar Kai, wanda ake ce ma Kai, babu wannan darurori. Yanzu kwanakin nan an samu matsala wajen Kai kan iyaka da Mali da Senegal. To in ka ɗauki Niger ma, kaga ba da daɗewa ba mutanen nan 'yan ta'ada sun kai hari har a birnin Tilaberi. A ka ɗauki a Burkina Faso, shi ma akwai lalle darura, tunda ba da daɗewa ba sun kai hari a wurin a ƙasar Jibo. Kenan a kan ƙasashenmu suna ƙoƙari, suna sa kuɗi, suna komi da komi, wannan darura ta ta'adanci ba ta ƙare ba. Abu na biyu da ya kamata in ce, in ka ɗauke ta ma har tana so ta bar Sahel ta shiga ƙasashen teku, ƙasashen kan iyaka. Kamar Benin, tuni ta samu, ana zato ma ana yanda muka lissafa daga January, Janvier, faran shekara zuwa yanzu, kamar soji 150 sun mutu a Benin kan wannan ta'addanci da ake. Ka ɗauki Togo, ita ma tana misali da wannan, tana darura da wannan harakan ta'addanci. Kenan niyyar da suka yi ta ɗaukan ta'addanci daga Sahel zuwa ƙasashen teku suna ciki gaba da yin shi har yanzu. To abinda ma yake tsoro, muke tsoro mu da muke lissahi kan wannan abu, kamar yadda suka zama kan iyaka uku tsakanin Niger da Mali da Burkina Faso, suna so su gino iyaka uku sabi. Iyaka uku ta farko da suke so su gina tsakanin Benin, Burkina Faso da Niger, wanda ake ce ma Parc W zuwa Park na Pendjari wannan. To nan ma suna so su zo su zamna ciki, wannan wanda yake so ya zama ciki, su 'yan JNIM ne suke so su zama. Iyaka uku ta biyu da suke so su gina, suna so su gina ta tsakanin Togo da Benin da Burkina Faso. To shi ne yasa daga Burkina Faso su kai hari kan Benin, su kai daga Burkina Faso su kai hari kan Togo. Iyaka uku ta uku da suke so su gina tsakanin Niger, Benin da Nigeria. To su ne wanda ake ce ma Lakurawa, wannan sabon 'yan ta'ada kan mutanen ta'ada sabo wanda ake ce ma Lakurawa, su ne suke nan yanzu. In ka ji akwai ma darura wajen Duci, akwai darura wajen Doso, har ma wani lokaci ana ce sun kai hari wajen Konni. To wannan su ne niyyarsu. Bayan na ba da yanda muke ciki wannan, sai akwai tambaya da take zuwa wani lokaci zuwa zuwa ana muni tambaya a radio, a talabijin. Menene ya kuskura? Menene ya sa har yanzu ba a samu aka ci nasara kan mutanen nan ba? Menene ya sa ta'adanci take ci gaba? Akwai abu uku da nake iya ba da kan mu shiga zance. Na farko, nake tsammani kuskuren da muka yi, mun yi tsammani cewa wannan harkan ta'adanci da ƙarfi da yaji muna iya maganin shi. In ka ɗauki mutum da yawa yana tsammani in aka sayi bindigogi, aka sayi jiragen sabka, aka sayi wanda ake ce musu drone da turanci, aka ƙara yawancin soji, ana iya ƙara da iyakan nan. To wannan Yanzu a yanda muka lissafa, tsakanin shekara 15 da suka wuce, kuɗin da ake tsaba da ake sa cikin sayan makamai da abin nan, an rufa shi kamar sau biyu, kamar sau uku, amma ba a samu nasara ba. Kenan akwai darura. Wannan kuskure cewa za a iya maganin abin da ƙarfi da yaji, wannan nike tsammani ya kamata mu sake nazari, mu yi lissafi, mu gani ba da ƙarfi da yaji kurin ba ake iya kawo maganin kan wannan abin da muke ciki. Na biyu, ta'adanci fa yaƙi ne mai wuya, tunda baka san maƙiyinka ba, sai su zo su shiga gari, sai su zo su laɓe, baka san shi ba. To yaƙi ne mai wuya. Ka ɗauki misali, ina gaya ma mutane wani lokaci, Amurka lokacin da suka tafi yaƙin ta'addanci a Afghanistan, soji 140,000 suka kai Afghanistan, kuma Afghanistan ba ta kai rabin Nijar ba, amma ba su ci nasara ba. Kenan yaƙi da ta'addanci yaƙi ne mai wuya, sai an gama da haƙuri, amma ana ci gaba da yin shi. Na biyu, ya kamata kaga akwai abu guda da ya kawo ta'addanci suka ci gaba cikin kwanakin nan. Rishin jituwa tsakanin ƙasashe shi ma yana sa 'yan ta'adda su ci gaba. Misali, kaga yau abin da yake faruwa a jihar Dosso kan iyaka da Benin da Nigeria, da yake babu daɗi sosai tsakanin da Niger da Benin, tsakanin Niger da Nigeria, su ta'adan nan suna cin riba kan wannan rishin jituwa tsakanin ƙasashe. Sai su gudu su shiga Benin, 'yan Niger ba su iya bin su, sai su gudu su shigo Niger, 'yan Benin ba su iya bin su, ko su gudu su shiga Nigeria. To rishin jituwa tsakanin ƙasashe shi ma wani abu ne wanda yake sa 'yan ta'ada suna ci gaba. Ya kamata a yi lissafi a gani. Ka ɗauki misali tsakanin Cote d'Ivoire da Burkina Faso, babu jituwa sosai. To 'yan ta'ada suna cin riba kan wannan rashin jituwa tsakanin ƙasashen nan, su shiga nan su fito nan, su shiga nan su fito nan. To wannan shi ma abin darura ne. Ka ɗauki kamar misali tsakanin Mali da Cote d'Ivoire, shi ma akwai darura jituwa, to ƴan ta'ada suna ci gaba. To wannan duka shi ne yasa kuma da rishin gama gwiwa tsakanin ƙasashe ya sa 'yan ta'ada suna cin riba kan wannan rishin gama gwiwa tsakanin ƙasashe, suna ci gaba da yin ta'adancinsu, suna cin riban rishin jituwa tsakanin ƙasashe. To na uku, kan mu shiga yanda ya kamata, me ya kamata a yi a ganina ni, me ya kamata a yi? Na farko, wannan ta'adanci in ana so a ci maganin shi, wallahi tallahi sai an nemi magani kan rishin aiki na matasa. Na yi bincike na gani a wajen Difa, bayan yara sun tafi Boko Haram sun dawo, mun musu tambayoyi, wanda suka dawo suka ce mun hwasa, suka tuba suka dawo. Wallahi cikin yaro 150 da muka shurara, mutum wajen 130 sun ce mu ba wani harkan addini ba ne, rishin abin yi ne ya sa muka tafi. An ce akwai amfani, an ce in muka tafi can za mu samu aiki, an ce in muka tafi can za mu ceci kanmu. To in ba a samu maganin rishin aiki na matasa ba, za a yi darura. Saboda mi? Mutanen nan in suka samu ɗan kuɗi, bayan sun ce wani ransom wanda ake cewa da turanci da wasu abubuwa, in suka samu kuɗi ko wani sace-sacen da suka, in suka samu kuɗi 'yan ta'addan nan sai su kira yara su ba su jika 50, sai su kira yara su ba su jika 100. Akwai wasu yara da suka kai hari a Cote d'Ivoire aka kama su. Wani soji ya bani wannan labari. Ya ce da muka tambaye suka ce a mu ba mu sani ba, an ce akwai jika 100, in muka te za a ba mu jika 100, sai muka tafi. Saboda jika 100 nan ba mu san yadda za mu same shi. To kenan sai an samu maganin wannan rishin aiki na jama'a, shine na farko. Na biyu, ya kamata mu farar hula mu gane, kuma ya kamata su hukuma su gane, wallahi wannan yaƙin tare da jama'a za a yi shi. Ya kamata a gama baki da jama'a, kar jama'a su ji tsoron soja, kuma kar soja su ji tsoron jama'a. Sai an gama baki, yaƙi na mu duka ne. Ta'adanci ba a iya cewa gwamnati kaɗai zai yaƙi yaƙin ta'adanci ko farar hula bai kamata a sa su ba. A'a, sai mun gama gwiwa tsakanin farar hula da abin nan. Ya kamata a ɗauki jama'a kamar mutane wanda za su kawo taimako ne saboda a yaƙi 'yan ta'adda. In ba haka aka yi ba, lalle abin zai kawo darura. Kuma na uku wanda ya kamata a yi, sai an gama gwiwa. Ta'adanci wannan Kaga kamar yadda na ba da misali, sai su buga ƙasa guda su gudu ƙasa. Kenan in ƙasashe ba su gama ba baki suka yaƙe da mutanen nan, ko yaya aka yi, ƙasa guda ba ta iya ceton kanta. Ko ƙasa mai ƙarfin soja, komin ƙarfin sojanta, ita kaɗai ba ta iya yi, sai ta gama baki da saura. Shi ne ya kamata a gani. To yau da yake muna cikin darura tsakanin AES da CEDEAO, ya kamata a gane, mutane su gane cewa amfani na mu duka ne. Shi 'yan ta'ada ba ruwansu da CEDEAO, ba ruwansu da, ya kamata mu ga yaya muke iya yi tare mu yaƙe su. In ya so, bayan mun ci nasara kan yadda suke ta'ada, kuɗin da muke sa a da mu yaƙe su, sai mu yi wani amfani da shi. Ya kamata a gama kan jama'a. Kuma zan ƙare da shi, shi wanda aka ce mishi da turanci piège, in ba mu gane ba. Kamar yanzu ana cewa ai Hulani su ne, ba wani abu, duka Hulani su ne suke wannan ta'adanci. To in ba mu gane cewa ba wannan muka shiga irin wannan cewa ya kamata a dasa wannan, a dasa wannan, ya kamata mu gama kanmu, kar mu bari wariya ta tsiga tsakaninmu, a ware jama'a, a ware wannan. In muka yi wannan wariya kamar a da da aka yi shi, lalle su za su ci riban wannan. To ga kamar misalin abin da nike iya cewa, zan ƙara da cewa yaƙi da ta'addanci sai an ɗauki haƙuri, sai ya ɗauki lokaci. Abin da so aka yi tun fiye da shekara 10, bayan Faransa tana nan, bayan Amurka tana nan, bayan wane ne.
Doctor, kun yi mute kin kanku, micron ku ya rufe. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq, kuna jin mu? Kuna jin mu? Mute volume kinku ya ɗauke. Dr. Sadiq.
Na ƙare da wannan.
Okay. Kun yi magana nan, kun yi mute, volume kinku ya ɗauke.
Wani ne ya kira ni, shine yasa wani ya kira ni. Na ce zan ƙare, na san da saboda wannan kiran ne, dan kira ya shiga. Zan ƙara da cewa ya kamata mu gane cewa ta'adanci wannan abu ne, yaƙi ne wanda zai ɗauki lokaci. Ya kamata mu yi haƙuri, mu ci gane cewa, kuma ya kamata mu gane cewa ta'adanci wannan yaƙi da shi na Sahel sai tare da jama'a, sai an gama baki da jama'a, sai jama'a sun kawo gudunmawa su. Ga yanda nike iya cewa kan mu fara zance, ina jiran tambayoyinku, kuma ina ƙara cewa ina muku matuƙar godiya. Ay saabu araŋ se, ay saabu gumo gumo araŋ se. To ina jiran tambayoyinku. Na gode.
Merci, merci, insha Allah. Gaskiya mun ji bayani a ilmance, haka nan ne bisa recherche. Amma Dr. Abakula kenan, idan kuna da tambayoyi sai ku fara. A moderator, kamar yadda muka ce, daga an samu minti 5 zuwa 10 sai ku riƙa ɗauko sauran mambar don kenan mu riƙa ba da wurare ga saura insha Allah. Dr. Abakula, to faddal.
Assalamu alaikum. Na gode da kuka bani micro, amma Bubakar, ni ina tsoron mai sanko. Wa ke bibiyan?
Ok, to mu ba shi bayani kenan. To yanzu dai a cikin gidan nan muna da 1400 mutane wanda sun kawo sun aje kujerunsu suna shan shayi tare da mu. 1400. Ina ga yau thé vert kin da mai sanko ya kawo mai ƙarhi ce. Mutane sun zo.
Akwai wani wanda ake ce mishi Saddam ko Saddam ne, wani shayi da ake ce mishi Saddam lokacin.
Shi ne ya kawo. Wala yanzu 1400 mutane sun aje kujerunsu suna jiran a ba su premier. Wanda suka zo kuma suka bibiya mu suna hucewa, mun yi 6500 personnes. To masha Allah, masha Allah, mutane ku ci gaba da partager kenan don mu ƙaru insha Allah. Yau thé vert ne Saddam mai ƙarhi. Moderator, kuna iya kenan canzawa ku ɗauko sauran member. Dr. Abakula kenan, yanzu ku ne kuke da micro insha Allah.
Masha Allah, merci, merci. Na gode sosai. Mun gode ma Dr. Seidik Abba, ya waye mana kai sosai ga bisa ga abubuwan da ina ganin 90% cikin mu masu sauraren mu ba su san da wasu abubuwa da ya faɗi. Domin ni yanzu, ni kanka yana da ke muku magana, abin gashi kaina ya waye bisa ga murabba'in inda terrorist da ake yaƙi da su, kuma irin matsalar da adda kwai ta yaƙa su. Ni akwai tambayoyin da na rubuta nake so in tambayi doktor a kansu, amma sai na yi ɗan developing, na koma baya kaɗan, domin in ana zance akan abu ya kamata a taɓo ta kaɗan. Ina tunani en 2013, lokacin da akwai wani minister ne namu nan Holland, ana kiran shi Bert Koenders. Na san dai duk an kai doktor ya san shi. Lokacin da aka yi nomen shi, shi za jagorancin MINUSMA. Allah ya bani sa'a an haɗu da shi wani taro da muke yi a nan Holland kowane shekara, muna kiran shi Journée Africaine. Sai ni mashi tambayoyi bisa ga matakan da aka ɗauki, ni mashi wani proposal, wata idea yadda nake gani kamar abin da shi Sadiq, Dr. Seidik Abba shi ya taɓo, ina muku rantsuwa kamar haka ne mishi magana. Ya ce mishi ku za ku je da kayanku, technology ku da komi naku, ku je Sahel ku ce ku yaƙi ta'addanci, kuma kun san abin da ke tahiya Sahel, abin da mutane suke buƙata. Akwai su mutane da nake mishi yanzu actual ruwa na su sha da bakin su ba su da cikin Sahel. Amma sai ku zo da komi naku, wai haka za ku yaƙi ta'addanci. Nace eske bai yi su sojawa na Sahel ku kawo su a nan ko da wata 2 3 kuka yi training su nan ga. Kaga bai da tsada kamar wadda za ku je ku da kanku. Kuma amfanin da za su samu a nan ba za su same shi in kuna tare da su can Sahel. Sai ya kalle ni a lokacin da ya ɗauke ni wawa, kai wanga magana da kake mu bai shiga Kano. Ok. Aka yi tahiya, aka yi tahiya. En 2004, en 2024, pardon, en 2024, muka yi wannan taro na Journée africaine. Lokacin nan an ka thématique démocratie en Afrique, yadda ta taɓarɓare. Na haɗu da shi ne ce, Munir Koenders ya harakan MINUSMA. Ya kalle ni dariya ya ce, haka nan ne, lalle mun san mun yi abubuwa da yawa, mun yi ƙoƙarin da muka yi, amma mun gano da akwai abubuwan da muka ragu. Menene abubuwan da ya mini cité lokacin nan shi da kanshi? Ya ce, kamar yadda doktor ya ce, ya ce mun zo ƙasashen da mutane da kansu babu haɗin kai. Ƙasashe da kansu babu haɗin kai. Mun tar da mutanen da kamar yadda ka ce mini rishin abin hannu, akwai mutanen da ma wurin kwana ma ba su da shi, amma wa rayuwarsu a duniya haka ne. Nace haka nan ne, ni nace mishi Tuareg cikin desert muke, kowa ya san yadda muke rayu. Kuma na yi maka wannan magana. Haka ya gaya mana abubuwa, ya ce lalle mun yi abin da muka yi tamaha, mun yi ƙoƙarin da za mu yi mu ba da information, mu taimaka ma sojoji haraka ta technology yadda za su yi maîtrising harakar zaman tsaro a Sahel, amma maganan ka insha Allah dole sai an dawo ta wani wuri. Dole mutane sai an samu aiki, sai mutane sun lura da wasu abubuwa kafin ka je ka sa ƙarfin soji ka ce ka yaƙi 'yan ta'adda. Don shi na tabbatar da maganar da doktor ya yi kenan. Yanzu zan dawo ga tambayoyin da nake so yi, ko da yake tambayoyi ne waɗanda shi masani ne, ina aƙinin yana da amsar da zai bani bisa ga cewar da yi yaƙi da ta'addanci abu ne sai an gama da hankuri. Na biyu, ƙasashe sai sun haɗa kanuwansu, Za su samu ci gaba bisa ga yaƙi na ta'addanci. Tambayan gaba nake da su. Shi hankurin a ganin ku en tant que chercheur kuma masani, mutanen da yanzu ma tsakankanin su ma kamar su ci juna bisa ga rishi, wani bai da wani, ya ga wani ya tare mishi wani abu, wani ya ga wancan ne saboda hankurin ga ya za mu yi cultiver shi cikin al'ummar mu cikin wanga lokaci da muke. Na biyu, shi haɗin kai ƙasashenmu, a ganinka abin da ƙasashenmu suka yi ma wa'anda suka yi coloniser su, saboda sun ci musu mutunci, su kore su dai haka. Kana tamaha inda akwai étude da aka yi 90% na ECOWAS CEDEAO, ƙasashen da suka yi colonization su ne ke biyan budget su. To kuna tamaha haɗin kan nan ya samu ta wani hayya kuma za a bi a samu wannan haɗin kai? Su ne tambaya na biyu. Ana tambaya.
Alo, yaya aka tsara tafiyar? In ba da amsa ne ko mutum biyu za su yi magana ko dai ko wani magana in ba da amsa ne? Yaya kuka tsara abin?
Guda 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 ne, tunda kun ƙara intervention shi sai ya baku kenan, sai ku ba da amsa, sannan sai kuma wasu su ɗauka.
To, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Wallahi amma kula ina maka godiya saboda kai ka gayyace ni, kai ka ne kamar yadda ɗan uwanmu ya faɗi Abubakar, kai ka gayyace ni kan wannan taro, kuma ina matuƙar godiya da saduwa da muka yi da dangi wannan muka yi magana. Kamar yadda na faɗi, a gani na sai mun kawo kowa gudunmawar shi saboda mu ceci ƙasar mu, mu ceci Sahel kan wannan abu da ake ciki. Kuma abin da ka faɗi ya gamshe ni sosai, saboda ban san ya ake cewa da Hausa ba, rishin development wannan shine yasa ta'adanci ya bazu. Ka kawo harkan tarihi, ban samu lokacin yi ba. Ka san ta'adanci wannan kawo shi aka yi fa Sahel. Inda an samu lokaci ina iya gaya kaman lokacin da harkoki suka cakule a zaɓe Algeria, lokacin da FIS ta ci zaɓe, sojoji suka hana wannan FIS su ɗauki iko a Algeria, aka shiga yaƙi, guerre civile. FIS ya yi kiran JIA, JIA ya zo ya zama Mali, JIA ya zama GSPC, GSPC ya zama AQMI, har lokacin ta'adanci ya zo. To ko da yake an kawo ta'adanci daga ƙasashen waje, rishin development wannan shine yasa ta'adanci ya bazu da gaugawa a nan ƙasar Sahel. Kamar in ka sa wuta, in akwai déjà mai a zube ko man fetur haka kenan, kaga gobara dole ta tashi. To haka ne rishin development wannan, mutane ba su da abun sha, mutane ba su da abun yi, mutane ba su da, to wannan shi yasa ta'adanci ya bazu nan da nan. Lalle kamar yadda ka faɗi, wallahi tallahi yau zaman taron nan a Sahel ya ɗan lalace, saboda mutane da yawa an amshi, an zo an ɗauki dukiyarsu da ƙarfi da yaji. Wannan 'yan ta'ada sun zo sun ɗauki dukiyarsu. Sai kaga makayi an zo an ɗauki shanun shi gaba ɗaya, an ɗauki garken shi gaba ɗaya, an bar shi babu komi. Kenan in ka ce ma wannan mutum ya yi haƙuri, lalle abun darura ne. To ya kamata a gane, a gaya ma mutane, sensibilisation, gwamnati ya kamata da shugabanu su yi sensibilizan mutane, saboda in ba a yi haƙuri da juna ba, aka shiga yaƙi, aka shiga kaman wani abun nan, yaƙi intercommunautaire, ana yaƙi tsakani tsakani da tsakani, wallahi su 'yan ta'ada babu abin da suke so kamar wannan. Sai su ji daɗin haka, sai ma su je su sa wuta, su sa wuta saboda rashin jituwa tsakani ta zamma. To wannan lalle ya kamata haƙurin nan sai an danne zuciya za a samu yin shi. Kuma ya kamata a nemi kaman jama'a, gwamnati sai ya kawo gudunmawa, kaman mutum da aka amshe.
Gaba ɗaya garken shi ya zamanto babu. Ya kamata a taimake shi. A nan yanda za a taimake shi, saboda lalle wannan zaman rishin security, wannan zama na darura da muke kan tsaro, shi yasa mutumin nan ya asara. Ya kamata kar a bar shi haka nan, a kawo mushi gudunmawa a taimake shi. In ba haka aka yi ba, in ba rishin wannan kawo ma jama'a gudunmawa, kawo ma jama'a taimako in abu ya same su, in ba yi haka ba, haƙuri zai wuya. Na biyu, kamar yadda ka faɗi, lalle a gani na, a ni kamar yadda na faɗi, komin rishin jituwa tsakanin da ya kamata a kan ƙasashe, ya kamata a gane cewa ko ba ni son ka, in kai makwabcina ne, dole mu zama tare, tunda ka zama makwabcina ba yanda na iya. Kamar tsakaninmu da Benin ko tsakaninmu da Nigeria, lalle komin rishin jituwa da muke da gwamnati, mun yi zaman daɗi da.